Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Gararin Rayuwa na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Yanzu Humaira ta fara yin kyau da kumari ganin yadda Malam Habu ya tsaya tsayin daka wajen bata madarar da Hafsa ta kawo mata. Domin ranar sai ta tabbatar da sun iya damawa ta tafi. Yanzu Humaira ta koma 'yar gatanta, ganin yadda za ka ganta tsaf ga kaya na alfarma. Humaira yarinya ce mai shiga cikin rai, watan ta 5 amma tana rarrafenta ko'ina. Ga ta akwai kyau da fara'a. Da mutum ya ɗauke ta haka za ta ɓangale da dariya. Shi yasa mutanen garin ba ƙaramin son ta suke ba. Azaba gun Kande kuwa sai abin da ya ƙaru, domin kuwa yanzu ta kai ta komo komai na Humaira Malam Habu ne ke yi mata. Wanka ne kawai Kande ke mata, shi ma sai ya tsaya a gabanta take mata komai. Don kuwa yanzu ya gane cewar Kande azabtar da ita kawai take yi. Don Humaira a ƙananun watannin har ta gane Kande, har ba ta so ta ɗauke ta, don kuwa da ta ga Kande za ta ɗauke ta za ka ga tana kuka, tana rarrafe, tana ƙoƙarin guduwa. Don ta san haɗuwarsu ba za ta yi mata daɗi ba. Yayin da Hafsa ta tsaya wa Malam Habu kan duk wani lamuransa, abincinsa akai-akai, haka na Humaira su ma ba sa yankewa. Hakan ya sa Humaira ta zama shalele gun Malam Habu da Hafsa, don kuwa ba ƙaramin gane Hafsa take yi ba. Da zarar ta zo gidan za ta rinƙa dariya tana wangale baki. Wani ranar kuwa Hafsa ita ke mata komai, shi ya sa Hafsa ta koma tamkar 'yar gidan marayu. Sai ya sa Hafsa ta koma tamkar 'yan gidan. Marayun garin kuwa duk da ita ta ɗauki nauyinsu. Kande kuwa burinta shi ne yadda Humaira za ta bar gidan ba tare da an zarge ta ba. Don ta ga alama yanzu Malam Habu ba shi da lokacin kowa in ba na Humaira ba. Tsakanin Sa'id da Hafsa kuwa ba abin da ya canza, don yanzu Hafsa wasan ɓuya suke yi ita da Sa'id. Tana zuwa ofis ɗinta aka buƙaci za a yi meeting, cikin sauri Hafsa ta gama harhaɗa takardunta. Tana isa wajen da ake meeting ta zauna don sauraron su. Jin batun da darakta ɗinsu ya yi gabanta ya faɗi. Tunanin ‘yarta ya tsaya mata a rai, tausayin ‘yarta ya cika mata zuciyarta. Cikin zuciyarta faɗi take, me darakta yake nufi? Cike da rashin jin daɗin maganar darakta ɗin ta ce, "But sir, ya za a yi a yanke hukuncin nan ba tare da an sanar da ni ba, sai gab da abin ya ƙarato?" Kallonta ya ce, "Sorry Dr. Hafsa, a gaskiya ban ma sa sunanki a list ba, saboda ganin yadda lokaci ya ƙure a matsayinki na matar aure, shi ya sa na saka Sakina. To wallahi ban san ya aka yi aka sa sunanki ba. Na san daga sama ne saboda ganin yadda kika iya aiki cikin ƙwarewa da iyawa. Shi ya sa suka ce lallai sai ranar Monday ɗin nan za a tura ku US. Kuma ina kyautata zaton za ku shafe sama da shekara 2 zuwa 3 a can."
Bata bari ya ƙarasa ba ta ce, "What? How? Gaskiya ba zan iya ba, sai dai na rasa aikina. Ya zan yi da mijina da kuma family ɗina?" Darakta gyaran murya ya ce, "Cool down, za ki iya tafiya da mijinki domin an ba ku damar yin haka. Kuma kin san in har kika ce ba za ki je wannan course ɗin ba, zai ja miki matsala wajen aikinki." Ba tare da ta ƙara barin ya ƙarasa ba ta ce, "And so what? Ban damu da haka ba, ni dai na gama magana, babu inda za ni." Figar jakarta ta zuciyarta babu daɗi, ta san dole ta je tunda ta san mahaifiyarta za ta ji labari. Ita kuma ganin kamar ɗaukaka ce za ta riski ‘yarta, za ta ba da umarni lallai sai ta tafi. Tausayin kanta kawai take yi, babu wanda ya damu da damuwarta. Ga Humaira za ta tafi ta bar ta wajen azzaluma Kande. Wannan rana haka ta koma tamkar mara laka a jiki. Tun da Hajiya Hajara ta ji wannan kyakkyawan albishir na an ɗauki nauyin su Hafsat a kan za su je babban asibitin da ke birnin US course, farin cikinta ya kasa ɓoyuwa. Ta ƙara jin kanta a sama, dama burinta da zarar mijinta ya samu takarar shugaban ƙasa ya ba Hafsa Minister of Health, ganin yadda Allah ya ɗaukaka ta ta ƙware wajen aikinta. Tunda ta ji labarin amsar da Hafsat ta bayar ta hau jaraba. Nan take ta kira ta a waya ta yi mata tatas tare da faɗin ta shirya tafiya babu fashi. Ita dai Hafsa to kawai ta ce, bayan sun gama wayar ne ta kifa kanta. Ta yi ta faman yin kuka. Sa'id ɗakin Hafsa ya dosa ya ji kukanta, shi har mamakin kukanta yake. Ganin ko gajiya ba ta yi. Zuwa ya zauna kusa da ita tare da saka mata kanta a kan cinyoyinsa. Shafa bayanta yake yana faɗin, "Haba Hafsa, wai so kike yi ki zama ki sa ma kanki ciwo ne? Kullum cikin kuka kike ba kya gajiya. Kwana biyu ina ganin abin ya yi sauƙi, ashe bata canza zani ba. Me ya faru kuma?"
Cikin kuka ta ce, ba Umma ba ce? Sa'id ya ce, me Umman ta yi miki? Hafsa kwashe komai ta yi ta faɗa masa, sannan ta ɗaura da cewa, don Allah ina neman alfarmarka, kar ka bar ni na tafi. Kafe ta yi da ido ya ce, saboda me Hafsa? Wannan abin da ya faru ci gabanki ne fa. Don me yasa ba kya son zuwa? Turo mai baki ta gaba ta ce, saboda ‘yata ba na son ta shiga gararin rayuwa. Kai da Umma kun raba ni da ita, yanzu ina bibiyar ta. Na yi imani in har na yi nesa da ita ban san abin da zai faru da ita nan gaba ba. Don Allah Yaya Sa'id, ina so ka zame min aboki ba miji ba. Ka manta da komai, na san ban cuce ka ba, ban ha'ince ka ba. Wallahi, ban ha'ince ka ba wallahi. Don Allah ka rufa min asiri, kar ka bari rayuwar ‘yata ya salwanta. In ba haka ba, wallahi ba zan yafe muku ba kuma ba zan yafe wa kaina ba. Sa'id kallon ta ya ce, ina kika kai ta? Haɗiye wani abu ta yi a zuciyarta ta ce, na yadda ita ne amma na san inda take. Numfasawa ya ce, shi kenan, ko ba aure a tsakaninmu ‘yarki ‘yata ce. Insha Allahu zan kula miki da ita. Ki shirya gobe ki kai ni inda take. Wani farin ciki ne ya mamaye zuciyarta, ko ba komai ya faranta mata rai. Duk da tana jin haushinsa. Hugging ɗinsa ta yi ta ce, na gode yayana. Na san in kowa yana juya min baya kai ba za ka juya min baya ba. Kai ɗin na musamman ne. Murmushi ya ko ba komai yau za su kasance cikin farin ciki mara misaltuwa. Kallon ta ya ce, ina fatan gimbiyata ta yafe min abin da ya faru. Haɗe fuska ta ce, ba yanzun ba tukun. Rungumo da ita jikinsa ya ce, yanzun kuwa ba ki san yadda na yi missing ɗinki ba. Ji ne kamar na zauce, wallahi ke ɗin ta daban ce. Hmm, Hafsa ta ce tana faman ture shi amma ina ta kasa. Ya fara kashe ta da salonsa mai tafiya da ita, tuni ta manta da komai. Ta karɓi mijinta hannu biyu-biyu don ta faranta masa rai. Ganin za su kauce hanya ya sa na rufe musu ƙofa. Bayan awanni kaɗan na hango fuskokin masoyan cike da annuri. Sa'id kallon ta ya ce, anya zan yarda da wannan tafiyar kuwa? Duk da za ki rinƙa kawo mana ziyara amma ba na jin zan bar ki. Ban san na yi missing ɗinki sosai ba sai yau. I really love you, Hafsatuna. Murmushi Hafsa dai ta ce, ai ko da ka kyauta min, ai ko da ka kyauta min kaga sai na rinƙa ganin ɗiyata ko da yaushe. Jim Sa'id ya yi yana so ya tambayi Hafsa gaskiyar lamarin amma yana tsoron kar hawan jininsa ya tashi. Sai dai murmushin fatar baki da ya mata ya ce, kin san Umma kaifi ɗaya ce. Na san dole ma ki je, kin ga kafin nan da Monday sai ki raka ni inda take. Hafsa ƙara hugging ɗinsa ta ce, godiya mara adadi. Bata ƙarasa faɗa ba sai gashi an kira sa a waya. Yana ɗauka ya ce, Allah ya kai mu gobe. Insha Allahu zan hau jirgi gobe da safe ƙarfe 10 ina Lagos. Da yardar Allah ba damuwa, sai ka ji ni. Kashe kiran yayi. Ganin yanayin Hafsa ya canza ya ce, kar ki damu, gobe zan dawo ai. Insha Allahu za ki kai ni wajenta domin na samu damar taimakonta. Murmushi dai ta ce, ai na ɗauka za ka daɗe ne a can. Murmushi ya mata ya ce, a'a, ina gama wani abu a ranar zan dawo. Kar ki damu, ni na miki alƙawari ai. Fari Hafsa ta ce, na yarda da kai, na san in ka ce za ka yi abu to da yardar Allah za ka yi. Shi yasa always kana raina. Ƙara rungumo ta ya still ya fara nuna mata zazzafar soyayyar shi. Ganin suna ƙoƙarin kauce hanya ne wuf na fito na ce, lallai an daɗe ba a haɗu ba. Kasancewar yau Sa'id ya angwance a ɗakin Hafsa ya kwana. Tun asuba ya tashi ya yi ta faman shiryawa zuwa garin Lagos. Yayin da Hafsa sai shagwaɓa take faman yi mai. Har parking space ta raka shi, shi kuma direba ya tuƙa shi zuwa airport. Maryam kuwa bata san shagalin da suke yi ba, kasancewar ta ƙule kanta a ɗaki. Murmushi Hafsa ta yi domin kuwa tana da tabbacin Sa'id zai riƙe mata ‘yarta kamar yadda ya mata alƙawari. Komawa ɗaki ta don ta samu ta kwanta, tunanin ‘yarta ya cika mata zuciya. Don haka ta yanke shawarar yau za ta je ta ganta ko za ta samu sukuni. Wani ashar Kande ta mulmulo tare da riƙe kunnen Humaira tana faɗin, don ubanki ni jakarki ce da za ki kama ki min kashin ƙasa? Wallahi sai na ci gidanku tunda ba ki da mutunci. Ta faɗa tana faman yin huci. Cike da rashin imani Kande ta tashi ta je ta ɗauko bulala za ta zane ta. Jin an yi sallama ya sa ta dakatawa, ta ɗauka Malam Habu ne. Ganin Hafsa ya sa ta haɗe rai tunda ta gama lura idan Hafsa za ta yi wa kowa alheri a garin nan, amma ban da ita. Tsuke fuska ta yi ta kalli Humaira ta ce, kina ji na, ni ba jakarki ba ce, sai na yi miki dukan mutuwa sannan zan wanke miki kashin nan. Haka kawai ya kin maida ni jaka, uwarki da ta cikin shege ta gudu ta bar ni da wahala, wallahi ba zan ɗauka ba.
Murmushin takaici Hafsa ta ce, duk saboda wankin kashin nan ne kike ta faman mita da ciwa yarinya zarafi ba tare da ta san kina yi ba ko? Kande riƙe ƙugu ta ce, ƙwarai kuwa, ko za ki wanke mata ne? Kin ga kin hutar da ita dukan da zan mata. Don wallahi na rantse in har na yi aikin kashin nan sai na yi mata duka, kuma ma ba za ta ƙara ba. Mai hana ni dukan nata yau baya nan. Hafsa tashi ta ɗauko buta don ba za ta tsaya jin shirmen Kande ba. Bayan ta wanke mata kashinta tas, ta ɗauko famfas ta saka mata da kayan da ta ƙara kawo mata masu kyan gaske. Kande tana zaune sai taɓe baki take yi. Hafsa ce ta kalle ta ta ce, don Allah mai gidan fa? Kande ta ce, bai daɗe da fita ba, ki jira shi yanzu zai dawo. Shiru ne ya biyo baya, ba a ɗau lokaci ba sai ga Malam Habu ya shigo. Ganin Hafsa ya sa shi faɗaɗa fara'arsa ya ce, "Dakta, sannunki da zuwa." Murmushi Hafsa ta ta tsugunna ta gaishe shi, amsawa ya ce, ina fatan lafiya ƙalau dai ko? Na ga kin yi sammako yau. Murmushi Hafsa ta ce, wallahi lafiya ƙalau. Dama zan yi tafiya ne, zan tafi US, shi ne na zo mu yi bankwana. Kar ku ji ni shiru ku ce ko lafiya. Malam Habu ya ce, ikon Allah, ina ne kuma US? Murmushi Hafsa ta ce, ƙasar waje ne. Wallahi wajen aikinmu ne aka tura mu, aƙalla za mu yi shekara 2 zuwa 3 a can. Tuni jikin Malam Habu ya sanyi ya ce, Allah sarki, mama na za ta ji ba daɗi, gashi ta saba da ke. Hafsa ta ce, ai baba za ka ga abin kamar yau ne, insha Allahu da na dawo za ka ga na zo. Kuɗi ta ciro mai yawa ta bashi ta ce, gashi a ringa kula da Humaira ɗin. Kuma please a saka ta a makaranta da wuri saboda bakinta ya taso da karatu. Zan nuna wa mijina gidan nan saboda ya rinƙa zuwa yana taimaka muku da abin da ba ku da shi. Tuni fuskar Malam Habu ta cika da annuri tare da yi mata godiya, tafiya tare da kewar 'yarta. Tana komawa gida ta ga motar mahaifiyarta, tuni gabanta ya faɗi tana tunanin me ya kawo ummanta gidansu. Shiga ciki ta yi ta ga trolley ɗinta a falo. Za ta yi magana kenan ta ji ummanta na faɗin, wallahi Hafsa ki kiyaye ni yanzun nan. Wallahi Hafsa ki kiyaye ni yanzun, tashan yawo kike ji ko? Gidan uban wa kika tafi ana ta neman ki a waya amma wayarki a kashe? Hafsa ta ce, wallahi Umma wayata a kunne yake, sai dai sharrin network ne. Umman nata ta ce, to ki maza ki ɗauki abin da za ki ɗauka don yau ne tafiyar taku. An fasa zuwa Monday ɗin. Hafsa cike da ruɗu ta ce, what? Umma yanzun fa kika ce. Umman nata haɗe fuska ta ce, to wa kika ajiye da kike tunanin haka? Na faɗa wa Sa'id ta waya na ɗauka yana nan ma, ashe yana Lagos duk da yau zai dawo. Hafsa cike da rawar murya ta ce, Umma don Allah ki bari yaya Sa'id ya dawo, akwai abin da zai bani. In ya so sai na bi su daga baya. Mahaifiyarta haɗe fuska ta ce, yaushe muka fara jayayya ni da ke? Maza je ki ɗauko abubuwan buƙata, ki duba account ɗinki. Za ki ga an tura miki kuɗi, mahaifinki ya tura miki da yayyenki. Hafsa banza ta da ita ta shiga ciki tana faman zub da hawaye. Haka ta fito ba don son ranta ba. Kasancewar jirgin ƙarfe 4 za su bi ya sa ta haɗa komai a tsanake. Can babban hospital ɗinsu suka haɗu don gabatar da wani program. Tunanin 'yarta ya hana ta sukuni. Kowa ya san US babbar ƙasa ce a duniya. Haka su Hafsa suka duƙufa wajen aikinsu tuƙuru don kowa so yake a ce gwani ne. Takan tuna ɗiyarta haɗi da kallonta a hoton wayar da takan mata in ta je wajenta. Tunda ta zo ba ta samu damar yin waya da Sa'id ba. Ganin yadda aiki ya sha mata kai shi ya sa ta fawwala wa Allah lamarin Humaira akan Allah ya kare mata ita. Watan su 4 a US Hafsa ta fara rashin lafiya. Gwajin farko da aka yi mata aka shaida mata tana ɗauke da ciki. Lokacin ta kasa me za ta yi, farin ciki za ta yi ko akasin haka. Abin kuma ba ƙaramin mamaki ya bata ba ganin ɗan lokacin da suka keɓe da Sa'id. Ashe rabo ne ke kiransu. Yanke shawara ta yi akan babu wanda za ta ba wa labarin cikinta har Allah ya sauke ta lafiya. Tare da faɗin ba za ta koma gida ba har sai wa'adin tafiyar su ya cika. Kuma tana tunanin irin matsalolin da za ta fuskanta still aka ji tana ɗauke da wani cikin. Tunda kowa ya san cewa Sa'id ba zai taɓa haihuwa ba har abada. Numfasawa ta yi ta ce, Allah ga ni gare ka. Watan Hafsa 5 kenan da tafiya ƙasar US yayin da Humaira ta ƙara wayo. Hantara da tsangwama kuwa tana shan su wajen Kande. Humaira yanzu kuwa ta fara sabawa da hali irin na Kande. Duk da yanzu ta girma ta ƙara wayo, shaƙuwarta da Malam Habu kuwa sai abin da ya ƙaru. Sosai Malam Habu yake ƙaunar Humaira har cikin ransa, yayin da Kande ta ɗauki aniyar salwantar da Humaira tun kafin ta girma ta zame mata ƙarfen ƙafa. Hafsa kuwa ta ɗauki aniyar babu wanda za ta sanarwa maganar cikinta domin kuwa ba ta san a ya za su ɗauki lamarin ba.
Haka ta je ta samu kawunta, ƙanin mahaifiyarta, ta faɗa masa komai abin da ya faru. Ba ta ɓoye masa komai ba, kasancewar yana zaune a ƙasar shi da iyalansa. Sosai ran shi ya ɓaci ganin ko da wasa bai taɓa jin wannan labarin ba. Ita ma Hafsa faɗa ya yi mata ta yadda ta biye musu har ta yarda ‘yarta domin nasu farin cikin. Yanke shawara ya yi a kan ta zauna tare da su tunda hospital ɗin da take aiki kusa da su ne, tare da alwashin ba za ta koma Najeriya ba har sai sun neme ta da kansu. Sun gane babban kuskuren da suka tafka a rayuwarsu. Tuni Hafsa ta ji daɗin wannan yanke hukuncin da ya yi, amma idan ta tuna ‘yarta sai farin cikin nata ya koma ciki, ganin tana can tana fama da yanayin rayuwa. Imran kyakkyawan matashin ɗan siyasa kenan wanda ya yi shura ta fannin siyasa a Najeriya, wanda aƙalla zai kai shekara 26. Ya kasance yana ra'ayin siyasa tun yana yaro, shi yasa yake tare da manyan 'yan siyasa. Burin shi a kullum ya zama wani hamshaƙin ɗan siyasa. Kallon mahaifiyarsa ya yi ya lumshe idanuwansa yayin da eyelashes ɗinsa suka yi lif ya ce, "Mom, don Allah ki bar ni da harkar siyasa ta. Ni fa ba ɗan bangar siyasa ba ne. Ke kanki kin san haka, insha Allahu ba zan yi abin da zai ɓata miki rai ba." Mahaifiyarsa ta ce, "Na ji, ya batun aure kuma?" Murmushi ya yi yayin da ainihin kyansa ya bayyana ya ce, "Aure kuma Mom? Ni yanzu don Allah har na girman da zan cika miki ido na yin aure? Mom, please ki daina magana.
Aure lokaci ne, ni fa ko budurwa wallahi Mom ba ni da ita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.